فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح لا تتقون إني لكم رسول أمين. إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو لهدي بيار زوات رمضان، hijira ta 1447, ya dace da 22 ga watan biyu, shekara ta 2026. Yau za mu shiga Suratul Ahqaf insha Allah, kuma karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan ƙarshen damuwa da tsoro. Ƙarshen damuwa da kuma tsoro.
Allah madaukake ya ce bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Wannan suratul Ahqaf ita ce sura ta ƙarshe daga cikin surori guda bakwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara kowace da kalmar hamim. Wannan ita ce sura ta ƙarshe, ita ce suratul Ahqaf. Kuma waɗannan surori sun zo a jere, bayaninsu ya zo a littafai da aka rubuta na ilimin Alƙur'ani. Al-Imam Suyuti ya yi magana a kai a littafin Asraru Tartibil Qur'an, shafin 130. Al-Imam Suyuti ya ce wasuwarul muftatahatu bi kalimati hamim sab'u suwarin. Surori waɗanda aka fara da kalmar hamim surori na guda bakwai. Wato surorin da Allah Maɗaukaki ya fara magana da kalma ta hamim ya ce guda bakwai ne. Waɗannan surori guda bakwai murattabatun fil masahifi, a jere suke a cikin Alƙur'ani. Kuma ya kawo bayani game da Jabir bin Zaidin al-Azdi, wanda yana daga cikin manyan almajiran Abdullah ibn Abbas, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jabir bin Zaidin, wanda ya tabbatar da riwayar da aka samu ta Abdullah ibn Abbas fi tartib nuzul suwar, dangane da yanda Allah maɗaukaki ya jera surorin Alqur'ani. Abinda Abdullah ibn Abbas yake cewa, innal hawamima, akan kira su alhawamim maimakon kalma ta hamim sai a ce alhawamim. Abdullah bin Abbas ya ce waɗannan surori na hamim nazalat aqiba zumari, sun sauko a bayan Allah maɗaukaki ya saukar da suratul zumar. To sai Abdullah bin Abbas ya ce wa annaha nazalat mutataliyatin, waɗannan surori na hamim haka suka zo a jere ka tartibiha fil mushafi, yanda kaga jerin su ya zo a cikin Alqur'ani haka Allah ya jera su wajen saukarwa. Don haka na farko suratul mu'min, wanda shine ake kira Gafir, ya ce al-mu'min, thumma sajda, thumma shura, thumma Zukhruf, sai ad-dukhan, sai al-jathiya, sai al-ahqaf. Kaga surorin guda bakwai kenan a jere. Yace lam yatakhallalha nuzulu ghairiha, babu saukar wata sura da ta shigo tsakanin waɗannan surorin nan guda bakwai. Haka Allah ya jera su a lokaci guda. Kuma duk abin da Allah ya aikata akwai hikima a ciki, babu shakka. Don haka yasa in ka dubi waɗannan surori zaka ga Allah yana yawaita maimaita wannan kalma ta hikima. Tanzilul kitabi, saukarwan Alqur'ani, min Allah, daga wurin Allah ne, al-azizi, Allah mabuwayi, al-hakimi, Allah mai hikima ne. Duk abin da Allah madaukake akwai hikima a kai. Wannan bayanin al-Imam Suyuti ne wanda ya yi shi a littafin Asraru Tartibil Qur'an. Sai ya ce wa qad sabata, game da sunayensu ya tabbata annahum jama'u hamim ala hawamima. Ya tabbata cewa sahabban Annabi Muhammad suna kiran waɗannan surori da sunayen hawamim, wato sun musu jam'i, maimakon hamim sai a ce alhawamim. Wannan ya tabbata ta labarin Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas da kuma Samura bin Jundub, wanda waɗannan dukkan su sahabban manzon Allah ne. Don haka idan aka kira su hawamim ba a yi laifi ba, saboda ya tabbata daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Suyuti ya faɗi wannan a wannan littafin. Yana da wani littafin kuma da ake kira Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Wannan littafin Shi ma dai magana ne akan Alqur'ani, kuma yana daga cikin littafai waɗanda aka rubuta akan wannan ilimi mafi albarka a tarihin musulunci. Al-Itqan fi Ulumil Qur'an a juz'i na 2 shafin 358, kuma zaka ga bayanin cewa sahabbai suna da wannan fahimta, wanda ya zo a Kitabul Musannaf na Al-Hafiz Ibn Abi Shayba, hadisi na 4431, yayi babi musamman Faslul Hawamim, Faslul Hawamim. Hakanan al-Imam al-Hakim a littafin al-Mustadrak yana mujallal na 3 shafin 223. Wato malamai suna ƙoƙarin tabbatar mana abin da yake da asali daga manzon Allah. Ko da shike annabi bai kira su alhawamimu ba, amma babu shakka sahabbai sun kira su alhawamim. Shine da abin da al-Imam Suyuti yake tabbatar mana. Me yasa aka kira su alhawamim? Saboda surori ne da suka zo a jere guda bakwai, kuma kowace sura ta fara da kalmar hamim. Wannan yana da asali daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana kiransu alu hamim maimakon alhawamim, sai a kira su alu hamim, wato iyalan hamim. Kenan waɗannan surori kamar iyalai ne guda, kuma babu shakka tsarin su tsari ne wanda ya taho da wani ilimi wanda yake kama da duk abin da kowace sura take karantarwa. Waɗannan surori guda bakwai za ka samu abubuwan da suke karantarwa kusan abubuwa guda ne, illa bambanci ta wajen sunaye da kuma abin da kowace sura ta fi ba da muhimmanci. Misali, ita wannan sura ana kiranta al-Ahqaf. Ibn Qutayba ad-Dinawari, Ibn Qutayba mai littafin Garibul Qur'an, daga cikin malaman farko kenan. Akwai littafinsa Garibul Qur'an, juz'i na farko shafin 497, ya ce abin da yasa Allah ya kira ta al-Ahqaf, kalma ta al-Ahqaf wahiduha hiqfun, wato jam'u ne. Al-Ahqaf jam'u ne na kalmar hiqfu. Menene al-hiqfu? Sai ya ce min ar-ramli ma asharafa min kusyanihi wastatala wanhana. Tarin yashi, idan yashi ya taru da yawa, irin taruwan da ake samu a hamada, ya zama ya yi tsauni mai girma, tsaunin mai tsawo, to wannan tsaunin yashin shi ake kira alhiqfu. To wurin da waɗannan tsaunukan suke da yawa shi ake kiransu al-ahqafi, wanda kuma bayanin dalilin da yasa Allah ya kira wannan sura da wannan kalma yana tafiya a cikin wannan sura insha Allah. Ibn Ashur a littafin At-Tahrir wa Tanwir yana wato bayani game da waɗannan surori na alhawamim, ya ce babu shakka in ka dubi manufofinsu gaba ɗaya za ka ga manufa ɗaya ce. Menene manufar? Min al-aghrab al-istidlalu ala annahu munazzilun min indillah. Allah yana kafa wa mutanen Makka dalilai a waɗannan surori guda bakwai akan cewa Alƙur'ani daga wurinsa ne. Yana kafa wa mutanen Makka dalilai akan cewa Alƙur'ani daga wurinsa ne, saboda Allah ya sauka da waɗannan surori ne a garin Makka. To yana tabbatar wa mutanen Makka Alƙur'ani daga wurinsa ne. Na biyu, wal istidlal bi itqani khalqis samawati wal ardi ala tafarruj bil ilahiyya. Allah yana kafa ma Larabawa hujja da waɗannan surorin su dubi tsarin halittan sammai da ƙasa, su sun sani wanda ba ɗaya ba ba zai iya yin su ba. Saboda haka idan aka ce allolin da yawa, tsarin sammai ba zai taɓa tabbata a yadda yake a yanzu ba. Wato shine Allah yake ba su misalai ta waɗannan surorin. Sannan kuma wa ala isbati jaza'il a'mal, waɗannan surorin suna tabbatar wa mutanen Makka lallai fa nan gaba za a yi sakayya. Saboda yana daga cikin abin da mutanen Makka suka yadda, in mutum ya mutu ya mutu kenan, ba za a tada shi ba. To sai gashi a Suratul Jasiya Allah ya tabbatar babu shakka duk wanda ya mutu sai an tashe shi. To.
To waɗannan surorin kusan duka in ka duba za ka ga irin wannan bayanin. Isbatu jaza'il a'mali, duniya za ta ƙare babu makawa, kuma lahira za ta tsaya babu makawa, kuma za a yi hisabi, za a saka ma kowa da aikinsa. Allah yana tabbatar wa mutanen Makka da wannan. Wa anna hadha al'alam sa'irun ila fana'in. Allah yana tabbatar musu wannan duniyar da kuke gani komi dadewa ce ta ƙare. Saboda haka me ya ce a gaba?
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Ma khalaqna samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ya zo a tsakaninsu, illa bil haqqi, face don gaskiya. To kaga nan ma abin da Allah ya fara da wannan sura, wato ana jan hankalin mutanen Makka zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su lura halittan sammai da ƙasa Allah bai yi sai don gaskiya. Wa ajalin musamma, baya ga cewar an yi don gaskiya, kuma Allah bai yi halittan sama da ƙasa wanda zai dawoma ba. Halitta ce da take da ajali wanda an ɗiba mata. Kuma in ka dubi tsarin duniya, ba shakka ka sani babu wani abu wanda zai tabbata, babu wani abin da zai tabbata. Haka Allah ya tsara ta, duk abin da ke kanta zai ƙare, ita kanta za ta ƙare. Ta sai Allah ya ce wallazina kafaru, amma dai su waɗanda suka kafurce, amma unziru, duk da cewar an musu gargaɗin, mu'riduna, suna da ɗabijirewa. Wannan da yake malaman tafsiri ta wajen nahawu suke kasa fassaran kashi biyu, ko dai alladhina kafaru mu'riduna anil ladhi anzaruhu, kafirai suna kau da kai game da abin da manzanni suke musu gargaɗi, ko kuma kafirai suna kau da kai game da al'amarin tashin kiyama. Wato Allah ya ce kiyama za ta tsaya, duniya za ta kare, amma duk da haka kafirai suna kau da kai. Misalinsa ya zo a suratu Yasin aya ta 46, wa ma ta'atihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Babu wata aya da za ta zo makafirai, kaga sai Allah ya ce min ayati rabbihim. Wato kenan duka annabawa, duk wata ayar da Allah ya aiko, kafirai suna bijire mata, suna kau da kai, suna kau da kai, wato shine ba su gaskantawa, ba su yarda. To sai Allah ya ce kul ara'aytum.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك بالسماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Kamar yadda Ibnu Ashur yake faɗa, waɗannan surori dama daga cikin abin da suke shine tabbatar makafirai babu wanda ya cancanta a bauta ma sai Allah. Ana nuna musu duk ibadar da suke ba ibada gaskiya ba ce. Shi yasa Allah ya ce kul ara'aytum, ka gaya musu kun gani, ma tad'una min dunillahi, abubuwan da kuke ta bauta a garin nan, kun bar Allah, gumakan da kuke ta bauta ma. To ga tambaya, aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna min wani abin da suka halitta a doron ƙasar nan. Wato a doron ƙasa gaba ɗaya wani abu ne wanda wani ya yi shi wanda ba Allah ba. Na ɗaya kenan, am lahum shirkun fi samawati, ko suna da tarayya, sun yi tarayya da Allah wajen halittar sammai. Wato lokacin da Allah zai halicci sammai, saboda haka waɗannan gumaka da su aka yi halittan. To sai Allah ya ce ituni bi kitabi min qabli hadha, ku zo min da wani littafi kafin wannan, kafin alqur'ani, ku zo da wani littafin da ya nuna abin hakan gaskiya ne. Au asaratin min ilmin, ko wani gurbin ilimi da aka samu, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya.
To Allah yana yawan tambayan mutanen Makka. Idan ka dubi surorin da Allah ya saukar da su a garin Makka, zaka ga ire-iren waɗannan tambayoyi Allah ya yi ta maimaita su ga mutanen Makka saboda su dawo ga hankali su gane duk wani abin da ka bauta ma wanda ba Allah ba aikin banza ne. Babban abin da zai sa a bauta ma abu shine idan ya yi halitta. To Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna min abin da suka halitta a nan duniyan a doron ƙasa, abin da za ka nuna ka ce wani ne ya yi shi wanda ba Allah ba. Wannan in ka dubi surorin da Allah ya saukar a Maka da yawa za ka ga wannan bayani. Misali, aya ta 40 ta suratu Fatir wanda mun karanta. Qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Kun ga waɗannan ababen shirka waɗanda kuke bauta ma kun bar Allah? Aruni ma za khalaqu min al-ardi. Kaga yanda Allah ya faɗa a suratul Ahqaf, haka ya faɗa a suratul Fatir. Ku nuna min abin da suka halitta a doron ƙasa. Am lahum shirkun fis samawati, ko suna da wata tarayya da Allah wajen halittan sammai? Inda ayat ta bambanta shine daga nan Allah ya ce am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin minhu bal in ya'idu adh-dhalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Allah ya ce ba mu taɓa ba su wani littafi wanda a cike nuna akwai wani abin da wani ya yi shi a duniya in ba Allah ba. Sai Allah ya ce saboda haka duk in dai kaga azzalumai suna kafirci, to wannan rudu ne kawai wanda shaitan ya fisge su akai. In ya idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Saboda haka addinin musulunci shine addinin gaskiya, amma duk wani addini wanda ba na musulunci ba shirme ne. In ka dawo suratul Luqman aya ta 11, Allah ya ce haza khalqullah, to wannan dai shine halittan Allah. Fa'aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi, ku nuna min abin da wani wanda ba Allah ba ya halitta a duniyar nan, ku nuna min shi. Allah ya ce haza khalqullah, duk abin da ka gani halittan Allah ne. Ka nuna min wani abin da wani ya halitta wanda ba Allah ba. In ka dawo suratu Saba'i aya ta 22, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah. Allah yake musu ƙalubale da abubuwa guda uku. Na ɗaya, la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ardi. Duk wani wanda ba Allah ba bai mallaki gwargwadon ƙwayan zarra ba a nan doron ƙasa ko a sama. Duk wani wanda ba Allah ba in ka gan shi da wani abu ba shi aka yi ba nashi ba ne, aro ne. Abinda Allah ya faɗa kenan. La yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ardi. Babu wanda ya mallaki gwargwadon ƙwayan zarra a doron ƙasa ko a sammai. Kaga na ɗaya kenan, wannan ƙalubale ne. Na biyu, wa ma lahum fihi ma min shirkin. Lokacin da Allah zai halicci sama da ƙasa, bai ce da Allah ku zo ku bani taimako ba, ku zo mu haɗa kai mu yi, shine ashirku, wato ba a samu kamfani ba. Kaga wannan shine abu na biyu. Na ɗaya, babu wanda ya mallaki komai a tsakanin sama da ƙasa sai Allah. Na biyu, Allah bai yi kamfani na halittan wata halitta da wani ba, saboda ka ba a samu tarayya ba. Sai na uku, wa ma lahu minhum min zahirin, Allah bai nemi taimakon wani ba. Kaga abubuwa guda uku kenan wanda Allah ya faɗa, wanda shine ƙalubale da aka yi makafirai. Don haka Allah ya yi ta ba su misali wanda hankali zai kama. Idan mutum yana da hankali zai gane babu shakka kafirci ba addinin ƙwarai ba ne. To me ya ce gaba?
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
To tunda Allah ya ba da misalai ga sunan, idan mutum yana da hankali ya gane kafirci ba abin yi ba ne. Sai yayi tambaya, wa man adallu, to wa yafi bata mimman yad'u min dunillah, fiye da mutumin da yake bautar wani Allah. Wa yafi bata fiye da wanda yake bautar wani Allah? Saboda kan yana da damuwa ya ta kiran wani wanda ba Allah ba, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, wannan da yake ta kira kuma ba dai amsa mar ba har tashin kiyama.
Kuma gaskiya ne, babu wanda zai ta kiran wani gunki, gunkin ya amsa mar har tashin kiyama. Amma za ka ga buƙatar mutum yana gabatar da ita ga gumaka, ga aljanu, ga kafirci iri-iri, a ta kiran sunayen wasu. Duk wanda ke kiran wani wanda ba Allah ba, ka tambaya, don Allah ya taba amsa maka kuwa? Zai ce wallahi bai taba jin amsa ba. Yana ta kira kurau. Sai Allah ya ce to waye fi shi bata? Kai ta kira, kai ta kira, wanda bai amsa maka ba. To ba ma nan ba, sai Allah ya ce wa hum an du'aihim gafilun. Su kiran ma da ake musu ba su ma san ana yi ba. Kaga aikin banza kenan. Idan kana kiran gunki, kana ta kwala mar kira, na ɗaya ba zai amsa maka ba, na biyu bai ma san kana kiran shi ba, bai ma sani ba. Kuma ba gunki kaɗai ba, wanda bayanin ya zo na Ibn Taymiya yake cewa ba gunki kaɗai ba ne, duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, to wannan siffa tana gare shi. Ai aka ji abin da Allah ya ce mimman yad'u min dunillah, duk wanda ya kira wani ba Allah ba, to wallahi aikin banza yake. Saboda haka za a ce kai ta kiran sunan wani aljani saboda za ka samu biyan buƙata, ka kwana kana kiran sunansa, aikin banza, ba zai amsa maka ba. Kuma na biyu bai ma san kana yi ba, musamman ga waɗanda ke bautan gunki, mutanen da ke bautan gumaka. Gunki dai sassaƙa ne, kana ta kiransa bai amsa maka ba, kuma bai san kana kiran shi ba. To me zai faru ma a lahira?
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
To na uku shine wa idza hushira nasu, idan aka tattara mutane a kiyama, idan an tara mutane to za a kawo abubuwan da aka bauta ma. Sai Allah ya ce kanu lahum a'da'an, waɗannan abubuwan da aka bauta ma za su zama abokan gabar waɗanda suka bauta musu. Duk wanda ya bauta ma wani ba Allah ba, to wallahi da an tashi a filin hisabi ta kansa ma yake. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, Allah ya ce kuma za su kasance masu ƙi, masu musanta bautar da aka musu, ba za ma su yadda ka bauta musu ba, aikin banza ne. Wannan ya zo a suratu Fatir aya ta 14. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in ma kuna kiransu ba sa jin kiran ku, walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun jin ba za su amsa muku ba, wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar kiyama kuma za su kafirce mu shirkan da kuka yi. Kaga asara kan asara. Shi yasa a baya Allah ya yi tambaya man adallu, man adallu mimman yad'u min dunillah, wa yafi wannan bata, bata kan bata, saboda abin da kake yi babu hankali a ciki. Shi yasa a ƙarshen wancan aya Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir, babu mai baka labari kamar masani. Allah yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka dubi bayanin Ibn al-Asiri a littafin An-Nihaya, yana juz'i na biyu shafin 513, wato shi Allah sunayensa suna dacewa ne da siffofinsa. Saboda haka za ka samu sunaye da yawa suna ƙarƙashin siffa ɗaya. Idan aka ce ma Allah al'alimu, Allah masani, to wannan ya ɗauki sunaye da yawa kuma. Amma duk da haka sai ya zama Allah yana da wasu sunayen ƙarƙashin al'alimu. A ƙarƙashin al'alimu Allah yana da wasu sunaye. Shine Ibn al-Asiri yake ba da misali, ya ce idza atubira al-ilmu mutlaqan, idan ana batun ilimi a sake, to sai a kira Allah al'alimu, Allah shine masani. Idan aka ce Allah masani, to wannan baya buƙatar gaba ne, baya ne, ciki ne, waje ne, abin da ya ɓuya wanda ya bayyana. In an ce masani an gama. Saboda haka idan aka kira Allah al'alimu to an gama, wato batun ilimi dai an kai makura. To amma a ƙarƙashin ilimin ai akwai abubuwa daban-daban. Duk da haka sai Allah ya ba wa kansa wasu sifofi. Idza udifa ila al-umuri al-batina, idan ana maganar Allah masanin abin da ya ɓuya, to Alƙur'ani sai kira kansa al-khabir. Kaga dama can al'alimu ne, Allah masani ne. Idan aka ce al'alimu, wannan shine siffan ilimi gaba ɗayanta. To amma idan ana maganan ilimin kuma ta inda abu ya ɓuya, wa ya fi sanin shi? Sai Allah ya ce al-khabir. Kaga har yanzu dai al'alimu ne, amma wani irin ilimi? Nan ana keɓanta gefen sanin abin da ya ɓuya. Shi yasa sai Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir, maimakon mislu alim. To amma idan ana so a yi magana akan ilimin abin da ya bayyana, shi ma Alqur'ani sai ya daɗa ba ma Allah wata sunan. Ila al'umuri zahira sai a ce ma Allah ash-shahidu, wa huwa ala kulli shay'in shahidun. Idan aka ce ma Allah ash-shahidu, ma'anarsa al'alimu, Allah masani ne, amma wani irin ilimi? Ilimin abin da duk ya bayyana. Idan ilimin abin da ya ɓuya ne, sai a kira Allah al-khabiru. Idan ilimin gaba ɗayansa ne, da wanda ya ɓuya da wanda da ya bayyana, sai a ce ma Allah al-alimu. Ashe kaga kenan siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala sukan zama da yawa a ƙarƙashin siffa guda ɗaya, kuma kowace siffa ta Allah yake magana a kanta, to za ka samu Allah subhanahu wa ta'ala akwai dalilin da yasa ya bayyana wannan siffa. Wato Allah yana ce ma annabi, la yunabbi'uka, babu wanda zai baka labarin lahira, mislu khabirin, kamar masanin ɓoye, don babu wanda ya san abin da ya ɓoye fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka kawo kalma ta alkhabiru, kamar yadda Ibn Faris yake faɗa a littafin Mu'jamu Maqayis Lugha, to wannan ya zo a juzu'i na farko shafin 242. Idan aka ce al-khuburu da larabci, al-khuburu wato shine al-ilmu bi shay'i, sanin abu a ɓoye. Don haka idan aka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala al-khabiru, wallahu ta'ala al-khabiru ai al-alimu bi kulli shay'in, wato Allah masanin duk wani abu ne wanda ya ɓuya. Duk abin da ya ɓuya Allah ya san shi, kuma Allah ya san wanda ya bayyana. Me ya ce a gaba?
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم، قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Allah Maɗaukaki ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu ayoyinmu, bayyanatun, ya zama akwai hujja a bayyane, akwai mu'jiza, akwai abun mamaki. Kaga Allah subhanahu wata'ala mutanen Makka bai bar su da wazi kadai ba, sai da aka ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyi albayyinat waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta nunawa mutanen Makka suna gani don su tabbata ba wai mutum kawai ba ne, daga wajen Allah ne. To idan ya zama Alƙur'ani ya zo da wata mu'jiza, qala alladhina kafaru lil haqqi, abin da kafirai suke faɗa ma gaskiya, don Alƙur'ani ba tsafi ba ne. Amma idan gaskiyar ta zo, lamma ja'ahum, sai su ce hadha sihrun mubin, wannan tsafi ne mabayyani. Wato abin da Allah yake tabbatar mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wahala da mutanen Makka. Manzon Allah yayi wahala, wahalar ba karama ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da duk ya fito kafirai ba su yadda da shi. Idan ya karanta wata aya, idan Alqur'ani ya kawo, Alqur'ani ya zama akwai abin mamaki game da shi, sai su ce ai wannan sihiri ne. Wato gaba ɗaya al'amarin Annabi duk wanda ya gagare su sai su ce ai wannan sihiri ne. Wannan kuma haka zaka gani a surorin da Allah ke ta bayani game da halayen mutanen Makka, misali a suratu Saba'i aya ta 43, wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum in hadha illa sihrun mubin. Kafirai lokacin da Allah ya zo musu da al'amarin Alqur'ani sai suke cewa ai wannan sihiri ne mabayyani. A suratu Zukhruf aya ta 43, Walamma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiya ta zo wa mutanen Makka, qalu hadha sihrun, sai suka ce wannan sihiri ne. Wa inna bihi kafiruna, kuma mu mun kafirce da wannan sihiri, ba mu yadda da shi ba. A suratu Hud aya ta 7, Allah maɗaukaki ya ce wala in qulta innakum mab'usuna min ba'dil mauti, ya kai Muhammad, da zaka gaya wa mutanen Makka ku ɗin nan za a tada ku a bayan kun mutu, la yaqulanna, da abin da za su faɗa, allazina kafaru, ce a ka san ba sai da za a tada su bayan mutuwa ba. Ce to in ma an tada mu din, in hadha illa sihirun, wannan ma sihiri ne. Wato duk abin da annabi ya faɗa shi ce sihiri ne. Idan annabi ya kawo mu'jiza ta alqur'ani, sihiri ne. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu akwai Allah, idan annabi ya kawo musu bayanin lahira, komai cewa suke sihiri ne. To sai kuma bayani na gaba, am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Am yaquluna iftara yana daga cikin abin da suka yi wa manzon Allah, wato shine a ce ƙarya ne shi ya kirkiro. Saboda haka Allah ya ce am yaquluna iftara, ko cewa suke annabi ne ya kirkiro alqur'ani. Qultu, ka gaya musu, in iftaraituhu, idan na kirkiro alqur'ani, fala tamliku li min Allah shay'an, ba kuma mallaki komai gare ni ta sashin Allah ba. Huwa a'lamu bima tufiduna fihi, kuma Allah ya fi ku sani, ya fi kowa sanin abin da kuke faɗa game da shi alqur'ani. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku cewa ban kirkiro alqur'ani ba, ban yi ma Allah ƙarya ba. Wato abin da wannan aya take karantarwa yana daga wani tsarin balaga na alqur'ani. Wato abin da annabi yake gaya musu, abin da Allah ya ce ma annabi ka gaya musu, ai ku kun yarda akwai Allah. Ba shakka mutanen Makka sun yarda akwai Allah, sun yarda akwai Allah subhanahu wata'ala. To tunda kun yarda akwai Allah, kun yarda duk wanda ya yi ma Allah ƙarya Allah ba zai bashi ba. To shine Allah ya ce ka gaya musu, tun daga shi kai ka zo kana yin magana ka ce Allah ne ya faɗa, tunda sun yarda akwai Allah, kuma sun yarda cewar inda Allah zai kama ka da azaba su ba za su iya hana Allah ba. Duk sun yarda da ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai Allah ya ce to ai rashin kama kaɗin ya nuna kai ba maƙaryaci ba ne, gaskiya kake. Tunda sun yarda akwai Allah, mutanen Makka sun yarda akwai Allah, saboda haka suna dai bautan gumaka a matsayin masu ceto ne gare su, amma sun tabbatar akwai Allah, ba shakka. Sun tabbatar kuma ƙarya ga Allah haramun ne. To shine Allah ya ce idan sun ce kai kayi ma Allah ƙarya, tunda sun yarda akwai Allah ɗin, to ai sai su zauna su yi tunani, ya aka yi Allah bai hallaka ka ba zuwa yanzu? Kaga ya gwada cewa ba ƙarya kai ba. Inda ƙaryan kai, da in Allah ya tashi kama ka, antum la taqdiruna an tadfa'u anni azabahu, ko ba za ku iya kare ni daga azabar Allah ba inda Allah zai kama ni. Tunda Allah bai kama ni ba, ya nuna ba ƙarya nake ba, kuma gaskiya ne. Wanda zai yi ma Allah ƙarya a garin Makka ya samu shekara da shekaru Allah bai hallaka shi ba, ai ya nuna cewa ba ƙarya yake ba, gaskiya ne. Shine sai Allah ya ce musu qul ma kuntu wa huwa al-ghafurur rahim, kuma Allah shine mai yawan gafara, Allah mai yawan jinkai. Ka duba duk ta'adin da mutanen Makka suke yi, duk barnar da suke, amma Allah yana tallata musu gafararsa. Allah yana cewa shi mai yawan gafara ne, Allah yana cewa shi mai yawan jin kai ne. Saboda haka in mutum ya tuba, Allah zai gafarta mishi.
Qul ma kuntu bid'an.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu ni ba kirkira ba ne ta gefen manzanni. Ma kuntu bid'an, wato fi'il na bi ma'anal maf'ul, maimakon ma kuntu mubtadi'an sai ya zama to ma kuntu bid'an. Wato al-mubtadi' huwa alladhi ubdi'a ala ghairi misalin sabiqin. Ana cewa kalma ta al-bid'a shine abin da aka faro shi wanda bayi da mai kama da shi a baya, abin da aka fara shi a yanzu a baya can babu irinsa, wannan shi ake kira bid'a da larabci. Sai Allah ya ce ka gaya musu ai ni ba bid'a ba ne daga cikin manzanni. Wato abin da ake nufi da bid'a, ma kuntu mubtadi'an, ni ba ni ne farko ba daga cikin manzanni. Allah ya aiko manzanni da yawa, ba ni ne farko ba, kuma duk abin da na zo da shi ba shi ne farko ba. Idan na ce a bauta ma Allah, ba ni na fara faɗa ba. Idan na ce na zo da littafi, ba ni na fara zuwa da littafi ba. Idan na ce akwai ƙarshe ga duniya, ba ni na fara faɗa ba. Wato duk abin da kuka ji ina faɗan nan, wasu sun riga ni. To kaga nan bai kamata a ce dan na faɗi wani abu ya zama bako gare ku ba. Na biyu, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ni ban san me za a yi da ni ba ko ban san me za a yi da ku ba. Ban ce muku na san gabana ko bayana ba, haka kuma ban san abin da zai faru da ku ba. Illa iyaka in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba na bin komai face abin da aka min wahayinsa. Wa ma ana illa nadhirun mubin, ni ba komai ba ne face mai gargaɗi, mai bayyana gargaɗi. To wannan ayar malamai sun yi maganganu da yawa a kanta, da Allah ya ce ka gaya musu ma adri ma yuf'alu bi, ban san me za a yi da ni ba, wala bikum, ban san me za a yi da ku ba. Me ake nufi da wannan? To babu shakka haka din ne. Wato annabi yana tabbatar musu shi ba Allah ba ne, don haka bai san makomarsu ba. Shin za a bar su a duniya su ci gaba da kafirci ko kuwa gaba Allah zai kife su? Bai sani ba. Annabi yana gaya musu ni kaina ban sani ba, gaba zan daina wa'azin nan ko ku a'a, domin akwai manzannin da gaba, wato a ƙarshen rayuwar sun daina wa'azin saboda Allah ya hallaka mutanen. Misali annabi Lut, da aka hallaka mutanen annabi Lut, ai kaga ba kuma sauran waɗanda zai mai wa'azi ko magana ta ƙare. Haka Annabi Shu'aibu, haka annabi Salih, annabi Hudu, annabi Nuhu. To shi yasa annabi Muhammad yake cewa Allah ya ce mar ka gaya musu ban san me za a yi da ni ba. Wannan ba shakka annabi ya sha faɗa, yana daga tawali'u na manzon Allah, yana daga tawali'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da shike Allah ya gaya mar shi gaba lahirarsa, tuntuni Allah ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato tun manzon Allah bai bar duniya ba, Allah ya gaya masa lahirarsa tana da kyau, zai tsira a kiyama. Kuma ƙarshen ta da yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah ya yi alkawari zai baka ni'ima kuma sai ka yarda. Kaga wannan alkawari ne wanda yake nuna annabi ya tsira. Kuma babban ayar ma da take nuna tsiran manzon Allah, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Allah ya gafarta ma zunubin gaba da na baya. Kaga ashe annabi ya san gaban shi. Ba da ake cewa ma yuf'alu bi, ban san me za a mun ba, wala bikum, ban san me za a muku ba. Akwai malaman da suke ganin wannan ya shafi duniya, wato annabi yana faɗa ne saboda tawali'u, kuma annabi ya daɗe yana faɗan irin haka kamar yadda Allah ya masa umarni ɗin. Saboda akwai wata mata da ake kiranta Ummul Ala al-Ansariya, mahaifiyar wani sahabi da ake kiransa Kharija bin Zaidi.
Zaid bin Sabit, matan Zaid bin Sabit da take cewa su sauƙi baki, saboda tsabar son su sauƙi baki, idan mutum ya bar Makka, idan ya zo Madina, mutanen Madina ba za su bari ka tafi da bako ba sai dai ta hanyar ƙuri'a. Kawai wani mutum ya bullo sai ce wancan nawa ne, a'a, ba za a bar maka ba. Saboda ka sai a yi ƙuri'a, in sunanka ta hito to wannan bakon naka ne, sai a je ka kai za ka sauke shi. Ka duba tsaban son alkhairi. Wallahi wannan matan haka take ba da labari, matar Zaid bin Haris, Zaid bin Sabit, tana cewa to lokacin da musulmai suke ta hijira suna dawowa garin Madina, akwai wani babban sahabi da ake kiransa Usman bin Maz'un. Usman ibn Maz'un. Shi Usman bin Maz'un dan uwan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda sun sha nono ɗaya. Ka san idan ka sha nono ɗaya da mutum to ya zama dan uwanka, duk da cewar babu gado, amma dai yan uwantaka ne wanda musulunci ya haɗa shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dan uwa ne ga Usman bin Maz'un. Usman bin Maz'un lokacin da ya iso Madina, ita wannan mata Ummul Ala al-Ansariya ta ce ƙuri'a muka yi al'ansar, mu mutanen garin Madina, ala suknal muhajirin, akan saukar baƙi da suke hijira suna zuwa garinmu. To sai Allah ya sa muka dace, wannan sahabin sai ya zama a gidanmu zai sauka. Ita wannan mata take faɗa. Usman bin Maz'un sai ya sauka a gidansu. To bai ko daɗe ba sai rashin lafiya ya same shi. Fashtaka famarradnahu, muka yi ta jinyansa hatta tuwfiya, sai gashi ya rasu. Usman bin Maz'un ya rasu ne a shekara ta 3 daga hijiran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan ya rasu, ita wannan matan ta ce sun maja'alnahu fi aswabihi, muka aka yi masa wanka, aka sashi a likafani. Fa dakhala alaina, labari isa ga manzon Allah, sai ga annabi ya shigo gidan. Yana shigowa sai na ba da shaidar ƙwarai ga wannan sahabi da ya rasu, saboda ta tabbatar mutumin kirki na Usman bin Maz'un. Tana cewa rahmatullahi alayka abas sa'ibi, baban as-sa'ibu, saboda babban ɗansa shine as-sa'ibu, ana mara alkunya da wannan. Baban as-sa'ibu, rahamar Allah ta tabbata gare ka, fa shahadati alayka, ni shaidar da zan baka, laqad akramaka Allah, lalle Allah ya daraja ka. Wato ta faɗi wannan, annabi yana shigowa, manzon Allah ya shigo gidan, sai take ba da shaidar ƙwarai akan wannan mamacin, ko ba shakka mutumin kirki ne. Wato tana ba da shaida, wannan al'adar Larabawa ne, idan mutum ya rasu to sai a yi ta kirara shi, ana ta yabonsa, ana ta yabon gawan. To lokacin da ta faɗi haka, take cewa rahmatullahi alaika, rahamar Allah ta tabbata gare ka baban as-sa'ibu, shaidar da zan baka ita ce Allah ya daraja ka. Manzo Allah yana shigowa sai ya ji wannan, sai ya ce wa ma yudriki, ta ya aka yi kika san Allah ya daraja shi? Manzon Allah ya tambaye ta. Kaga tana faɗa ita shaidar da za ta bayar game da wannan sahabi, saboda kyawun halayensa, Allah ya daraja shi, wato tana nufin ɗan aljanna ne. Saboda idan aka ce akramaka akramaka Allahu, kamar yadda ta faɗa, wato Allah ya daraja ka, duk wani karamci da Allah zai ma ɗan adam bayan mutuwarsa a bayan aljanna. Wato tana nufin Allah ya saka aljanna. Shi yasa sai annabi ya ce wa ma yudriki, ya aka yi kika san Allah ya daraja shi ya sa shi a aljanna? Sai ta ce la adri wallahi, ni ba dai wallahi ni ban sani ba, ni ya faɗa ne kawai ya rasulullah. Kala sai annabi ya ce amma huwa, shi wannan da ya rasu, faqad ja'ahu al-yaqinu, babu shakka al-yaqinu ya iso gare shi, wato mutuwa ta zo gare shi, wato ya cimma tabbas. Don duk mutumin da aka ce maka ya rasu, to ya iso ma gaskiya. Domin daga ranar da aka ce mutuwa ta samu mutum, ƙarya ta ƙare. Daga wannan lokacin gaskiya, shi yasa ka ana kiranta al-yaqinu. Manzon Allah ya ce ba shakka mutuwa ta same shi. Sai annabi ya ce kuma mutumin ƙwarai ne.
Inni la'arju lahu alkhaira min Allah, ina marfatan ya samu alkhairi a wurin Allah, ina marfata. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa. To amma sai annabi ya ce mata, wallahi na rantse da Allah, ma adri, ban sani ba, wa ana rasulullahi, kuma ni manzon Allah ne, amma ban sani ba ma yuf'alu bi wala bikum, ban san me za a mun ba kuma ban san me za a muku ba ku kanku. To kaga shi kansa annabi wato yana nuna mata ni fa manzo ne, annabin Allah ne, idan ban san abin da zai faru da ni kaina ko kuma wani ba, ya aka yi ke kike sani? Sai Ummul Ala ita ce, fa wallahi na rantse da Allah, la uzakki ahadan ba'dahu, ba zan sake tsarkake wani dan adam ba a bayan wannan kuskure da na yi. Ba zan sake tsarkake wani dan adam ba a bayan wannan kuskure. Saboda ta ga halin kirki na wannan mutumin, halin kirki ya kai makura, take tabbatar da ai dan aljanna. Sai annabi ya ce a'a, maganar aljanna ba hannunki take ba, wannan na Allah ne. To amma abin ya dame ta. Ta ci gaba da bayani, ta ce to wa ra'aitu li Usman fi naumi, na yi bacci sai na yi mafarki. A mafarkin sai aka nuna min ga wata mabubbuga, ruwa yana bubbugowa a wani guri. Na tambaya sai aka ce ainan li Usman, ai wannan mabubbugar ruwan na Usman bin Maz'un ne. To da ta tashi da safe ta yi wannan mafarki, da ta tashi sai ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta samu manzon Allah, faji'tu Rasulullah fa zakartu zalika lahu. Na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na bayyana mishi mafarkin da na yi. Fa qala, sai Annabi ya ce zalika amaluhu yajri lahu, wannan aikinsa ne na lada wanda yake gudana a bayan mutuwarsa. Wato ma'ana sadaqatul jariya, sadaqatul jariya. Dalilin da yasa al-Imam Bukhari yayi babi kenan, inda zaka yi mafarki wani ya samu mabubbugan ruwa, to wannan mutumin idan mamaci ne, alamar da take nunawa shine ya bar wani aikin ƙwarai wanda ana ta rubuta mai lada a bayan mutuwar shi. Wato akwai wani aikin da yanda ake ce masa sadaqatul jariya, kamar da Ibn Hajar ya faɗa yana Fathul Bari, mujallal na 12 shafin 428. Wannan ya nuna me Allah ya tsarkake Usman bin Maz'un. Ko da yake ita matan ta samu tashin hankali, tana ganin a'a, to Usman bin Maz'un a ce ba dan aljanna ba, ai kaga abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce inni la arju lahul khaira, ba shakka ina fatan alkhairi ga wannan dan uwa nawa, la arju lahul khaira min Allah. Amma duk da haka bai kamata mutum ya shiga gonar Allah ba, akwai hakkin Allah, ka ce wane ya tsira ko wane ya halaka, wannan ba daidai ba ne. Kisa annabi ya ce wallahi ma adri wa ana rasulullah ma yuf'alu bi wala bikum. Kaga wannan tawali'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je aya ta gaba.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Qul ara'aytum, Allah ya ce ka gaya musu har yanzu, kun gani in kana min indillah, idan alqur'ani ya kasance daga wurin Allah ne, ya tabbata daga wurin Allah ne, wa kafartum bihi, gashi ku kun kafirce mar, ku kun kafirce ma alqur'ani, kuma alqur'ani ya tabbata daga wurin Allah ne. To sai ya ba su misali, wa shahida shahidun min bani Isra'ila, aka samu mai shaida ya shaida cewa wannan littafin daga wurin Allah ne. Shi wannan mai shaidan ba ma balarabe ba ne, min bani Isra'ila, daga banu Isra'ila ne, ala mislihi, ya ba da shaida akan irin abin da nake faɗa. Fa'amana, saboda haka wannan mutum ya yi imani. Kaga shi ba balarabe ba ne, kuma Ba ma a Makka yake ba, a Madina yake, amma ya yadda da Alƙur'ani, ya musulunta, wastakbartum, ku kuma kuka yi girman kai. Kaga annabi, wato Allah yana fito da kuskuren Larabawa, ana nuna musu kuskuren su. Yau ga wata kyauta da Allah ya kawo muku, ni'ima ya kawo muku har a gida, ko kun ki karɓan wannan ni'ima, ga bako ya karɓa. Shin a nan waye mara hankali? An kawo ni'ima an baka, an kawo ni'ima an baka, ka ƙi yadda, sai ga baki sun karɓi wannan ni'ima. Shine sai Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah bai shirya aikin mutane azzalumai. Wato kamar wannan ayat tana nuna ara'aytum halakum, kamar ana musu misali ne, kuna so in nuna muku halinku, in kana kaza alastum zalimin, in hakan ya tabbata shin ku ba azzalumai ba ne? Wato in har aka samu wani baƙo yana karɓar musulunci, ko mutanen Makka ba karɓi musulunci ba, waye azzalumi? Kaga ya gwada ku azzalumai ne. Dan babu shakka in ban da zalunci ya za a yi baƙo ya gane alkhairi, dan gari bai gane ba. To wannan magana ce da ake game da Abdullah bin Salam, wani daga cikin malaman Yahudawa wanda ya fara musulunta a bayan hijiran Annabi zuwa garin Madina. To wannan ita ce fassarar galibin malaman Makka. Me ya ce gaba?
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك
Kafiran Makka sun haɗu da musulmai, ga abin da suke cewa, law kana khairan ma sabaquna ilaihi, da dai musulunci alkhairi ne da ba su riga mu isa gare shi ba. Wato wannan suna faɗa ne game da matalauta, talakawa. Amma da yake sharri ne, ai kaga waɗanda ke bin Muhammadu matalauta ne, waɗanda ba su da komai a duniya. Shi yasa Allah ya ce wa islam ya hatadu bihi, tunda ba su shiryu ba.
إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا.
Saboda ka in Allah ya saukar da littafi, wannan littafin yana zama rahama ga duniya, yana zama jagora, zai zama jagoran mutane, kamar yadda mutane suke mai da Alkur'ani shine jagoran su. Allah ya ce a yi kaza, mu aikata, wanda Allah ya ce a bari, mu bari. To haka at-Taura da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salam, at-Taura ta zama jagora ga Banu Isra'il. Allah ya saukar da Alƙur'ani, shi Alƙur'ani ba sabo ba ne, ba sabon zuwa ba ne ga duniya. In ka dubi wannan ayar, to fasara biyu ne malamai suke, kamar da Ibn Taymiyyah yayi magana. Kafi ɗin nan, ita wannan aya, wani mutum yake cewa da Allah ya ce min qablihi kitabu Musa, kafin zuwan Alƙur'ani akwai littafin Annabi Musa. Sai ce kai ma sami'na bi nassil Qur'ani wal hadis. Ai abin da Alƙur'ani kansa ne, Alƙur'ani ya tabbatar akwai al-Injil sannan Alƙur'an. To idan wannan ayat ta ce wa min qablihi kitabu Musa, ya za a yi a haɗa wannan? Alhali mun sani kafin zuwan Alƙur'ani ba kitabu Musa ba ne, kitabuwa babu shakka babu tufka da warwara. Kamar yadda ka ji Allah ya faɗa, kafin zuwan Alƙur'ani akwai littafin Annabi Musa. Yanzu tambayar ita ce, me yasa Allah ya tsallake al-Injil na Annabi Isa sai aka kira at-Taura? Sai ce dalili a nan shine annahu muttabi'un li ba'd ma fi at-Taurati. Idan ka ce littafin da ya zo kafin Alƙur'ani shine al-Injil, na'am haka ne. Waye ya zo da al-Injil? Annabi Isa. Annabi Isa ya bar aiki da at-Taura? A'a, bai bari ba. Lam yakun ta'allumaha lahu minna. Don haka idan misali aka ce Allah ya ba da al-Injil ga Annabi Isa, Ai ƙa'ida ne Annabi Isa ya aiki da wannan littafi na al'injil, amma sai ya tabbata cewa Annabi Isa bai bar aiki da littafin attaura ba. Ya ce, ala tara anna nahnu lam nu'mar bi hifzi at-taurat wal injil? Kaga mu musulmai a yanzu, bayanin Ibn Taymiyyah, mu musulmai a yanzu babu wanda ya ce mu haddace taura, babu wanda ya ce mu haddace injil, karanta su ma ba a ce kai ba. In fact, karatun ma at-taura da al-injil yana zama haramun gare ka. Wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. Don mutumin da zai karanta at-taura da al-injil to ya tabbata ya san alqur'ani. Amma idan bai san alqur'ani ba, karatun at-taura da al-injil gare shi haramun ne, saboda ƙarshenta a wayi gari ya fi samun ilimi akan at-taura da al-injil, wanda kuma alqur'ani ya nuna cewar an goge wasu abubuwa da yawa na hukunci da yake cikinsu. Shi yasa Ibn Taymiya ya ce, ai kaga mu a yanzu babu wanda ya ce mu karanta at-taura da injil. Wa in kana kasirun min shara'il kitabaini yuwafiqu shari'at al-Qur'an, ko da yake abubuwa da yawa da suke cikin at-taura da al-injil zaka samu sun dace da abin da yake cikin al-Qur'ani. Fa haza wa ghayruhu yubayyin ma zakarahu ulama al-muslimin. To abin da malamai suke cewa min annal injil laysa fihi illa ahkamun qalila. Lokacin da Allah ya ba da al-injil ga Annabi Isa, hukuncin da Allah ya zuba a cikin al'injil kaɗan ne, mafi yawan hukuncin fa, aksarul ahkami yatba'u fiha ma fi taurati. Hukuncin da ya zo sabo ga Annabi Isa a cikin al'injil kaɗan ne, galibin hukunci, akasarin hukunci sai Allah ya ce ka yi aiki da littafin taura. To kaga a nan idan ma Annabi Isa ya zo da littafin al'injil, hukuncin kaɗan ne, galibin abin da Allah ya ce a yi aiki da shi a taura ne. Wa bi hadha ya hasulu tagayuru. Ashe kaga kenan an samu bambanci tsakanin shari'a biyu, yani baina shar'ataini. Wa li hadha kana nasara, don haka yasa Kirista sun yadda, Ibn Taymiya ya ce muttafiqina duk jinsi, wato duk wata ɗariƙan Kirista sun yadda cewa dole ne su yi aiki da tsohon alkawari da sabon alkawari, wanda shine at-taura da kuma al-injil, don yanda suke kiran su kenan hifdhi taurati wa tilawatiha. Mutum dan yana Kirista ba zai ce shi yanzu Bible kadai zai riƙe, al-injil wanda Annabi Isa ya zo da shi, ba zai aiki da at-taura ba. In yayi haka bai bi Annabi Isa shi kansa ba. A bayanin Ibn Taymiya, kama yahfazuna al-injil, don haka yasa zaka ga Bible ko da yaushe a haɗe yake, tsohon alkawari da sabon alkawari, saboda bayan da za a yi ka zama Kirista sai ka yadda da littafin at-taura. Wali hadha lamma sami an-najashi al-Qur'an, kuma an Ibn Taymiya ya ce lokacin da Allah ya aika, lokacin da sahabbai suka tafi Sudan, wato Habasha, yankin Habasha, lokacin sahabbai suka yi hijira zuwa Habasha da Jafar wanda shi yake jagoran su, ranar da suka haɗu da sarkin Habasha wanda shine Annajashi. Annajashi ya nemi sanin meye ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, sai suka karanta mar, wanda Jafar ya karanta masa wani sashi na Alƙur'ani da aka mar bayani game da tsarin wahayi da ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annajashi wanda Kirista ne ya ce, inna haza wallazi ja'a bihi Musa, wannan labari da kuka gaya min game da Muhammadu da kuma abin da ya zo ga Annabi Musa, abin da Annabi Musa ya zo da shi, la ya min mishkatin wahida. Annajashi ya ce sun fito ta taga ɗaya, ta windo ɗaya. Wato abin da Annabi Muhammad ya zo da shi da abin da Annabi Musa ya zo da shi, Annajashi ya ce sun fito hanya ɗaya. Kuma kar ka manta, Annajashi Kirista ne. Maimakon ya ce abin da Annabi Muhammad ya zo da shi da abin da Annabi Isa ya zo da shi, sai ya ce da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi da abin da Annabi Musa ya zo da shi sun fito ta hanya ɗaya. Sai Ibn Taymiya ya ce kazalika, haka kuma Waraka bin Nawfal. Waraka bin Nawfal wanda ɗan baffan Khadija, Allah ya kara mata yarda. Lokacin da Allah ya wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya baro kogon Hira ya taho gida, hankalinsa ya tashi. Ta ce, zo mu je ga ɗan baffana, kuma ɗan baffan nata yana addinin Kiristaniti. Da suka je wajen Waraka, ta yi ma Waraka bayani game da abin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ma Annabi, lamma zakara lahu nabiyyu ma ya'tihi, Ibn Taymiyya ya ce, sai Waraka ya ce, haza huwa namusul ladhi kana ya'ti Musa. Wannan wanda ya zo maka, mala'ika Jibrilu, ai shine mala'ikan da yake zuwa ga Annabi Musa. Kuma kaga Waraka bin Naufal Kirista ne, amma bai kawo magana Annabi Isa ba. Wato abin nufi a nan, idan ana maganar littafi mai hukunci, to ba a kawo al'injil daga Alƙur'ani sai a Taura ta Annabi Musa alaihi salam, saboda waɗannan littafai su ne mahalicinmu. Sun mastaqamu, sai suka tabbata akan wannan kalma, fala khawfun alaihim, to babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Babu tsoro gare su, ba sa bakin ciki. Mai Allah ya ce?
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna, khalidina fiha, masu dawama cikin aljanna, jaza'an, a matsayin sakayya, bima kanu ya'maluna, na abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga Allah ya ce wanda ya ce Allah shine mahaliccinsa, sun mastaqamu, ya bayyana sharadi, wannan fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yazanun, ba sa bakin ciki. Wannan yake ɗauke da bayani game da ƙarshen damuwa da kuma tsoro. Yaushe ne ƙarshen damuwa? Yaushe ne ƙarshen tsoro? Wannan yana buƙatar bayani mai tsawo, lokaci yayi, sai dai gobe insha Allah sai mu ci gaba daga wannan ayar har yanzu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا.